Wani sabon rahoto ya bayyana cewa ƙasar Iran tana yunƙurin gabatar da wani aiki da nau'in kifin dolphins domin gabatar da ayyuka a mashigar ruwan Hormuz, gurin da ya kasance mafi tasiri kuma mafi muhimmanci a zirga-zirgar manyan jiragen dakon ɗanyen man fetur da makamashi zuwa kasuwannin duniya. Rahoton ya bayyana cewa ana zargin za a iya horar da waɗansu dabbobin ruwa domin gabatar da ayyuka ƙarƙashin ruwa, guraren da aka bayyana cewa domin gano waɗansu abubuwa masu hatsari ko kuma motsin waɗansu abubuwa a yankin. Mashigar Hormuz dai na da matuƙar tasiri a fannin jigilar ɗanyen man fetur da kuma jiragen kasuwanci. A kowace rana jirage da dama daga ƙasashe daban-daban na bi ta wannan mashiga. Masana harkokin tsaro dai sun bayyana cewa amfani da sabbin fasahohin zamani na ƙara sauya salon yadda al'amuran tsaro ke gudana a lokacin da rikice-rikice ke ƙara ƙaruwa tsakanin manyan ƙasashe. Har zuwa yanzu dai babu cikakken sanarwar hukuma daga ɓangaren ƙasar Iran akan wannan rahoto, sai dai an bayyana cewa al'amarin ya janyo hankalin masu fasaha da masu zuba idanu akan lamuran da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya matuƙa zuwa yanzu. Waɗansu dai suna ganin wannan rahoto ka iya janyo sabbin cece-kuce akan sabbin fasahar da ake gabatarwa a cikin yankunan ruwa mafiya mahimmanci a wannan lokaci. Shin kana ganin amfani da nau'ikan dabbobin ruwa ka iya taimakawa gurin buɗe wata sabuwar fasahar tsaro a sassan gurare masu mahimmanci a duniya, ko kuma rahoton zai kasance abin tafa muhawara ne kawai? So amma a cikin wasu sabbin rahotannin daban, ƙasar Faransa ta nuna damuwa tare da fishi matuƙa kan wani al'amari da ya faru a cikin gidan ƙasar Isra'ila biyo bayan samun kai hari akan wata jami'ar Katolika. A cikin wasu sabbin rahotanni, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Faransa, Jean-Noel Barrot, ya nuna damuwa matuƙa tare da yin Allah wadai da wani sabon rahoton kai hari akan wata fasto jami'ar Katolika a yankin gabashin Kudus na cikin yankin Isra'ila a wannan rana. Lamarin da ya kira shi ƙaruwar samun hare-hare akan mabiya addinin Kirista a cikin yankunan Isra'ila bayan samun rahoton wani mutum wanda ya ɗauki matakin kai hari akan wata jami'ar Katolika a iyaka da gabashin Kudus na yankin Isra'ila. Wani rahoton bidiyo wanda jami'an 'yan sandan ƙasar suka fitar ya nuna wani mutum lokacin da ya je ture matar da ƙarfi ta faɗa ƙasa, inda kanta ya bugu da jikin ƙasa, sannan bayan ya ɗan yi tafiya daga baya sai ya ƙara dawowa ya ci gaba da haurinta da ƙafa. Ministan ƙasar Faransa ya kira wannan al'amari a matsayin mummunan hari, inda ya bayyana cewa ƙasarsa ta Faransa ba za ta lamunci ɗaukan mataki irin wannan akan 'yan ƙasarta ba, inda ƙasar ta nuna fishinta tare da kiran gaggawa akan a aiwatar da hukuncin da ya dace akan wanda ake zargi da wannan laifi. Tuni dai hukumomin Isra'ila suka bayyana cewa an kama wanda ake zargi da aiwatar da wannan al'amari, yayin da aka bayyana cewa hukumomi na ci gaba da gabatar da bincike domin ganin cewa an zartar da hukuncin da ya dace akan wannan al'amari. Faransa ta kuma buƙaci hukumomin ƙasar Isra'ila da su ƙara ɗaukan sabbin matakai gurin kare 'yancin mabiya addinai tare da abin da ta kira tabbatar da adalci akan dukkanin waɗanda ake zargi da gabatar da irin waɗannan al'amura na take doka da kuma 'yancin waɗansu mabiya waɗansu addinan a sassan duniya. Wannan al'amari dai ya ƙara janyo tattaunawa mai matuƙar girma da kuma cece-kuce yayin da ake ci gaba da tafka muhawara kan 'yancin mabiya waɗansu addinai, musamman a cikin yankunan da ake fama da rikice-rikice a cikinsu. Amma me ra'ayinka? Kana ganin ya dace hukumomi su ƙara sanya ido tare da tsaurara hukunci akan waɗanda ke kai waɗansu hare-hare akan mabiya waɗansu addinan daban? Me ra'ayinka?